Ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Ma sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin na Kainuwa wanda Ayusha Muhammad ta wallafa, ni Dr. Mubarak nake karantawa. Domin neman ƙarin bayani, shawara ko ba da tallace-tallace, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambar waya 081381990. To, ma sauraro, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Magajiya na tsananin son Khadija, wacce take ya ce ga Hisham, wanda yanzu ‘'ya'yansu huɗu, ita ce ta uku, duk da dai ‘'ya'yansa na a matsayin uku suke tunda ba wanda ya san Abdulmajid ɗansa ne. Har mamaki mutane suke yanda ta sakar ma yarinyar fuska, ko dan sunan mahaifiyarsu ne? Oho. Haka ta sa Khadija a kusa da ita tana tambayar ta ‘'yan gida da karatunta. Jakadiya kam ganin hakan yasa ta samu ta sulale, don ita kam ta ji daɗin zuwan Khadija. Yau da sassafe kafin mai martaba ya tafi, ba da a aika a kira masa Magajiya. Zama ta irin yadda ta saba sannan ta kalle shi. Ba sai an faɗa mata ba ta fahimci magana yake son yi mai muhimmanci. Ya daɗe bai ce komai ba kafin ya ja numfashi ya ce, "Magana nake so mu yi, ko in ce abu nake son faɗa miki." Kallonsa ta yi sannan ta mai da kanta inda take kallo. Sarki ya nisa ya ce, "Akwai abin da na ɓoye miki, ko in ce akwai abin da ya kasance sirrina ne da ba wanda ya san da shi." Bata juyo ba don bata taɓa kawo wani abu ne babba ba. Sarki ya ci gaba da faɗin, "Matata da ɗana zan maido gidan nan zuwa gobe." Da sauri ta juyo ta kalle shi tana mamakin kalamansa, don san bata fahimci ina ya dosa ba ma. Sarki ya ci gaba da cewa, "A matata da ke zaune cikin gari, ɗaya daga cikin gidajena, uzuri ne yasa take zaune a can saboda ɗan da ta haifa ya kasance yana da larura, wanda hakan yasa ta nemi zama a can don ta kula da shi. Ba wai don tana tunanin nan ɗin ba zai samu kula ba, a'a, sai don larurar tasa ce babba wacce take buƙatar kulawa." Tun da ya fara maganar take bin bakinsa da kallo don ta kasa aminta da abin da kunnenta ke ji. Daurewa ta ce, "Aure kai ba mu sani ba, ko kuwa me? Ni fa na kasa fahimtar inda ka dosa takawa." Kallonta ya ce, "A Basira nake nufi da ɗana Abu Turab wanda suke gidana shekara 7 kenan." "Me ka ce? Basira da ɗanta? Sannan suna zaune a gidanka shekara 7? Takawa me kake son ka ce mu? Me kake son ka sanar da ni?" Miƙewa ya ce, "Ana jira na a fada, sannan na tabbata za ki ci abin bambarakwai, sai dai gaskiyar kenan." Kasa magana ta yi saboda tsananin mamaki, tana kallo ya juya ya fita. Shi kam ya sani in har ya mata lago-lago tabbas sai ta bulo mai da wani abun. Ta daɗe a zaune kafin ta miƙe ta yi ɓangarenta. Ɗaki ta shiga ta rufe, tafiya ta dinga yi a ɗakin cikin tashin hankali, me ke faruwa, me ke faruwa ne? Ta daɗe kafin ta aika a kira mata Hisham. Hisham kam ya taho ko a jikinsa don dama yana sanya mata magana akan a naɗa ɗansa matsayin yarima mai jiran gado. Sai kuma ta aika aka kira shi. Ɓangaren ɗan nasa ya fara zuwa, yana shiga ya ji alamar fasa abu, da sauri ya shiga ciki cikin tashin hankali. Abdulmajid ya gani zaune ga bayansa sun sa gwiwoyinsu a ƙasa suna ba shi haƙuri. A hasale Abdulmajid ya kalle su ya ce, "Ba na ce ba na son a kawo mu ruwa a irin wannan kofin ba?" Haƙuri suke bashi, hankalinsu a tashe. Ya wani juya kai irin bai san ma abin da suke faɗi ba ya ce, "Ba zai yiwu ba, umma na zan sanarwa ta ɗauki mataki a kanku." Nan suka shiga roƙonsa, Hisham ya yi dariya ya juya ya fita yana jinjina kai. Murmushi ya saki ya ce, "Haka ake so ai, gwara ya nuna musu a ƙasansa suke, hakan zai sa in ya zama sarki su dinga tsoronsa." A zaune ya tadda Magajiya, sai dai kana kallonta kasan tana cikin tashin hankali. Nan Hisham ya ɗan taɓe baki kaɗan ya ce, "Wa ya taɓo kuma wannan zakanyar?" Amma fa a zuciya. Kusa da ita ya ƙarasa ya zauna ya ce, "Magajiya, menene?" Ta kalle shi cikin tashin hankali sannan ta ba da umarnin a ba su guri. Kallonta ya yi sannan ya ɗan yi dariya ya ce, "Menene?" "Khadija ta ce a gaishe ki." Huci ta saki ta ce, "Ina amsa ba, amma ba wannan bane a gabana yanzu."
Ka san Basira ta dawo kuwa, ko in ce wai ashe tana nan? Kallonta ya ce, Basira? Ido ya zaro sakamakon tunowa da ya yi wace ce Basira. Ya ce, Basira dai? Ido ta runtse ta ce, ita mana. Ba ita kaɗai ba ma har da ɗanta. Miƙewa Hisham ya yi da sauri ya ce, ban gane ba. Basira tana ina? Magajiya ta kwashe komai ta faɗa masa, shiru ya yi sannan ya zauna a ƙasa da bas ya dafa kai cikin tashin hankali. Magajiya ta kalle shi ta ce, na ji maganar mai martaba, sai dai ban yarda da duk abin da ya faɗa ba. Hisham ya ce ban ta ce, kana tunanin Basira tana garin nan shekara 7? Amma sarki bai nuna alama ta zargin haka ba? Ko na fita, ko na aika abinci ko wani saƙo? Hisham ya kalle ta ya ce, haka ne kuma. Magajiya ta yi wani murmushin takaici ta ce, kwanan nan ta dawo, kawai raina mun hankali yake sanyi. Kwanan nan? Ta ce, haka zuciyata da kwakwalwata ke sanar da ni. Na san halin Takawa, na san yadda yake son Basira da abin da ke cikinta. Na tabbata ba zai taɓa ƙyale su ba tare da ya dinga bin su ba. Hisham ya ce, gaskiya ne, to yanzu me mafita? Ta ce, na yi tunani sosai bayan na ji abin da ya ce, sai dai na san babu abin da za mu iya. Na farko ba za mu iya sata ta koma ba, sannan ba za mu kashe ɗanta ba, sai dai akwai mafita. Hisham ya ƙara matsowa, Magajiya ta ce, da farko mu nuna masa ba komai, sai dai ni zan sanar da shi akan in har yana so in nuna dawowar matarsa ba komai ba ne, har sai ya amince da bukatata. Hisham ya ƙara matsowa, Magajiya ta ce, da farko mu nuna masa ba komai, sai dai ni zan sanar da shi akan in har yana son in nuna dawowar matarsa ba komai ba ne, sai ya amince da bukatata. Hisham ya ce, kina ganin zai yarda? Ta yi wani murmushi ta ce, ya fi kowa sanin in na tsani matarsa zaman gidan nan gagarar ta zai yi, hakan zai sa ya yarda. Hisham ya ƙara jinjina kai ya ce, haka ne, amma me buƙatar taki? Ta ce, ya rubuta min alƙawari akan ba mai gadar sarautarta sai Abdulmajid, wato ɗana. Hisham ya washe baki ya ce, kai Magajiya, da ke da namiji ce. Hisham ya washe baki ya ce, kai Magajiya, da ke namiji ce tabbas da kin taimaki ƙasar nan da ƙwaƙwalwarki. Kai ta juya ta ce, sannan ba zai sa na damu da ɗanta ba, tunda ya ce min yana da larura, duk da ban ma san larurar ta mecece ba. Hisham ya ce, larura? Ta taɓa baki ta ce, oho musu dai, dole ne mu yi amfani da dawowar yarinyar nan mu amshi takarda a hannun sarki. Murmushi suka yi na farin ciki ganin sun warware matsalarsu. Ni kam na ce, ba girin-girin ba, taimai, in ji marubuciya Ayusha Muhammad. To, mai martaba ya sanar a fada akan dawowar matarsa da kuma zamansu a can. Mutane da yawa sun yi mamakin wannan al'amari da kuma sun san su ji larurar ɗan nasa. Sannan ya aika wa Basira akan su shirya don ko gobe ne ranar komowarsu. Basira yau ta ce Abu Turab ya zo su kwanta tare akan gado. Sun kwanta shiru, ta kamo hannunsa ta ce, yau ce rana ta ƙarshe da za mu kwanta tare da kai, duk da dai mun daɗe ba mu kwanta tare ba. Dole ne ka zamto mai kau da kai sannan mai gudun rigima in ka koma gidan mahaifinka. Za ka ga mutane kala-kala masu hali daban-daban, sai dai fata na ka nutsu ka karanci kowanne irin hali na ɗan adam in ka gani. Kai ya ɗaga mata alamar to, ta yi murmushi ta ce, kada ka kuskura ka nuna mutane kana gani. Wannan alƙawarinmu ne wanda nake so ka riƙe har sai sanda na ce maka ka nuna musu. Ya ƙara ɗaga kai ya ce, zan zamo mai zafi a gare ka, zan ƙi bin bayanka, zan ƙi nuna maka kulawa, sannan zan nuna rashin damuwata a kanka, sai dai ina so ka sani hakan gata ne wanda zan maka. A yanzu ba za ka fahimta ba, sai dai nan gaba kai da kanka za ka fahimci dalilina na yin haka. Abu Turab ya kalle ta idanunsa sun yi raurau, ba komai yake fahimta ba a kalamanta saboda yarinta, sai dai ya san abu ɗaya, tana nufin akwai dalilin da zai sa ta daina nuna masa kulawa. Kallonsa ta ba ta yi magana ba, ya yi saurin haɗe kukansa, daurewa ya ce, ni kan ba na son gidan. Kansa ta shafa ta ce, Allah ya albarkaci rayuwarka ya kare min kai, wannan ita ce addu'a ta a koda yaushe. Shirin da suka yi ne ya sa bacci ya gaba da shi, ta daɗe tana kallonsa, zuciyarta na tsananin tausayawa rayuwarsa. Ita ma Magajiya a daren ta shirya ta je ta samu mai martaba da nata sharaɗin. Ya yi mamaki ƙwarai da jin wannan zancen, ya kalle ta har zai yi magana sai ya fasa ya ce, Shikenan, na amince. Hakan da ta ya nuna masa lallai ba zaman amana take da shi ba, haka kuma ta nuna ɗansa ba nata ba ne. To magajiya ta juya kai bata ce komai ba, don ita kam a yanzu abu ɗaya kawai ta sani, wato ta tabbatar da ta ɗora kanta a mulki. Haka mai martaba ya rubuta mata a takarda, ya kalle ta cikin takaici sannan ya ce, "Na ɗauka na sanar da ke ɗana yana da larura." Bata amsa ba, ta dai amshi takardar hannunsa sannan ta yi murmushi ta ce, "Ba wai rashin yarda ne ko rashin son ɗanka ba ne ya sa ni yin haka, sai dai na yi haka ne saboda kau da matsala da za ta iya afkuwa nan gaba. Me zai faru idan nan gaba ka tara 'ya'ya an zo ana takara da kishi akan mulki? Amma kaga in har mun riga mun tsaye da babban ɗa a matsayin magajinka, ba na jin wata babban matsala za ta iya faruwa." Kallon ya cikin mamaki, duk da dai maganar ta ba ƙarya ba ne, sai dai yana ganin son kai da son mulkin ta ne ya sa ta yin haka. Ya fi kowa saninta, ya san abin da take tunani, tana tsoro kar nan gaba yaron ya warke in fara tunanin ɗora shi akan mulki. To sallama ta yi masa sannan ta fita. Washe gari wajen 12 na rana aka turo da mota da za ta ɗauke su. Ƙofar gidan sarauta aka buɗe, Abu Turab ya ƙura ma ƙofar gidan ido yana kallo. Ganin tsari da girman gidan ya sa ya shiga kalle-kalle. Mamaki yake yi, duk wannan ƙaton gidan na mahaifinsa ne. Basira ce ta taɓa shi, ya juyo ya kalle ta, hararsa ta yi sannan ta nuna masa sandarsa. Da sauri ya ƙasa da kansa sannan ya ɗauki sandar. Sun sauka, Lantana ta kama hannunsa suka nufi ɓangaren da wata baiwa ta zo don nuna musu. Ba ɓangarenta na da ba ne, wannan ya fi girma saboda an ware ma Abu Turab nasa ɓangaren. Haka aka yi ta zuwa ana gaida su, wasu gaisuwa suka zo, wasu kuwa gulma suka zo, wasu kuwa so suke su ga larurar da yaran ke da shi. Kafin ka ce mai zance ya baza gidan Abu Turab makaho ne. Abdulmajid yana gun magajiya tana ƙara hure masa kunne akan kar ya kuskure ya bari yaron nan ya raina shi, dan nan gaba bai san mai zai zamar masa ba. Sun daɗe a ɗakin kafin ta ce ya tashi ya koma ɓangarensa. Abdulmajid na da tsananin kishi, jin akwai wani a bayan shi. A gun mai martaba ya sa ransa ya ɓaci, kallon masu kula da shi ya ce, "Mun je in ga ƙanin nawa." Haka ya taho don ya matsi ya ga ƙanin nasa da san baya farin cikin kasancewarsa, sannan yana son ya gani inda gaske ne baya ganin. Abu Turab na zaune aka dinga shigowa da kaya, sai dai ba dama ya nuna yana gani. Kansa ya kawar gefe yana wasa da hannunsa, sun ajiye kaya da yawa daga nasawa, takalma da sauransu, sannan suka gaida shi. Juyowa ya yi inda suke ya amsa tare da cewa, "Su waye?" "Mai martaba ne ya aiko mu, mu kawo maka kayan sawa, sannan ga abinci kala-kala ya sa a girka ma. Ya ce a sanar da kai zai turo anjima a kai ka gunsa." Abdulmajid wanda ke tsaye ya shigo kenan ya ga ana shiga da kayan, ya sa ya bi su. Wani mugun kishi da tsanan yaron ne ya tunkare shi, ya sake turnuƙe shi. Abu Turab ya saki fuska ya ce, "Na gode ƙwarai." Wasu kaya aka ajiye a kusa da shi, sannan wanda aka ya ajiye ɗin ya ce, "Wannan za ka sa in za ka je gunsa, don a fada yake son nuna ka." Kai ya ɗaga alamar to, sannan suka juya suka fita. Abdulmajid ya juya ya kalli bawansa ya ce, "Akwai almakashi?" Mamaki ya kama shi, sai dai ba tare da ya tambaya ba ya ce, "Akwai, amma sai gun soro." Ya ce, "Gudu maza ka amso man." Ya ce, "Yi gudu karɓo man." Nan ya fita da gudu. Shiga ciki ya tsaya gaban Abu Turab, Lantana tana gaishe shi. Kallonta ya yi sannan ya ce, "Ba mu guri." Hanyar waje ta nufa gabanta na faɗuwa, shi kuma Abu Turab ya miƙe ya miƙa mai hannu don su gaisa, duk da ba saitin shi ya miƙa ba, sannan ya ce, "Sunana Abu Turab." Dariya Abdulmajid ya yi, "Ta ina za mu gaisa bayan ba gani kake ba, sannan ni na yanka ne, ba ka gani rusunawa ya kamata ka yi min?" Abu Turab ya ɗan kalle shi kaɗan sannan ya juya bai ce komai ba. Shigowar bawansa ne ya sa ya juyo ya miƙa hannu ya sa masa almakashin. Rigar da aka kawo don ya saka ya ɗago ya sa almakashin ya yanka bayanta. Ta kai har wajen wuya sannan ya ajiye ya kalli Abu Turab ya ce, "Ungo kayanka ka saka, ni ne wanda zan raka ka gun mai martaba." Abu Turab yana kallon mai yayi sai dai ba yanda zai ya kalli Abdulmajid ya ce, "Amma ƙaran me na ji?" Kallon sa ya a wulaƙance ya ce, "Abu na cire a jikin rigar." Abu Turab ya runtsa ido yana tunanin yadda zai yi in ya nuna ya sani alama ce ta yana gani kenan. Haka ya amshi kayan ya sa.
Ya ƙanƙama a jikin shi bayan ya san duk bayansa a waje yake. Abu Turab ya kalle shi ya ce, amma an ce turowa za a yi in je. Abdulmajid ya kalli bawansa ya ce, ga wanda aka aiko nan, sannan cewa aka yi in kai ka. Fitowa ya riƙe da sandarsa, Abdulmajid na gaba shi kuma yana baya, masu kula da Abdulmajid yana bayansu. Tunda suka fito ake kallonsa ana dariya, lallai wannan ba makanta ba ne kaɗai a kansa, akwai alama ta hauka. Shi kansa Abdulmajid sai dariya yake, san bai san abin da zai ƙayatar da shi haka ba. Shi dai kawai yayi ne saboda ya sa a mai dariya a fada, bai ɗauka tun a hanya za a fara ba. Sai da suka je ƙofar shiga fada ya kalle shi ya ce, shiga. Abu Turab idanunsa suka kaɗa suka yi ja, ji yake kamar ya sa ihu, mahaifiyarsa ya tuno da kuma kashedinta a kan idanunsa. Har ya je shiga ya tsaya, shi mamakinsa mai ya masa. Daga zuwansa ko awa 2 cikakke bai yi ba a ce har zai yi masa haka, to shi mai yayi. Daga bakin ƙofa aka ce, bawan Allah ya aka yi? Abu Turab ya juya zai bar gun da gudu, nan fa aka ga bayansa. Bar dai cikin mamaki dan shi aka je durƙuso. Ya san yaron ya kalle shi ya ce ba. Shiru ya yi saboda ganin yadda rigar shi take ta baya. Dariya aka shiga guntsewa ganin kayansa, kowa ya tabbatar ɗan sarki ne. Abu Turab duk ya rikice ganin gudu ya faɗi ƙasa. Abu Turab duk ya rikice da garin gudu ya faɗi ƙasa. Hannayensa ne suka kurje, jiya idanunsa sun cicciko. Faɗan mahaifiyarsa na ragwanta ta tuna, hakan ya sa ya haɗe kukan ya miƙe jiki a sanye ya daina gudu. Sandarsa ya riƙe ƙam yana tafe. Yana fitowa daga fadar Lantana ta taho da gudu don labari ya kai musu ga Abdulmajid can da Abu Turab suna tafi zuwa fada, amma shi Abu Turab rigarsa ta baya a yage take sosai. Lantana tun da ta gan shi hawaye yake zuba mata. Yaron da ya taso a ƙauyen ƙayau hankalinsa a kwance, yau gashi daga dawowarsa gidan mahaifinsa an mai da shi shashasha. Hannunsa ta kama ta rufa masa babban ƙyallen da ta ɗauko tana hawaye. Kallonta ya sai dai ji yake kamar taimaka mai ta yi wajen yin kukan da shi yake sanyi. Basira kam tun da aka faɗa mata take zaune ko motsi ta kasa yi, hannayenta kawai take matsewa kam. Abu Turab na shigowa ta shige ɗaki da sauri bayan ta yi ƙwalla ya bi ta da gudu. Yana ƙoƙarin shiga ya ga ta rufo ƙofa. Zama ya yi a bakin ƙofar, haƙoransa ne suka shiga kaɗawa, sanyi ya fara kama shi. Yana nan zaune bacci ya ɗauke shi, wani zazzafan zazzaɓi ne ya kama shi. Magajiya kam jin abin da ya faru ya sa ta cika wani farin ciki, ba shakka lallai dole ɗa ya gaji ubansa. Bayan Hisham ga ta ai dole ne Abdulmajid ya gadon makirci da kissa. Daɗi ne ya kama ta sai murmushi take yi. Jin wannan labarin ya sa Hisham cikin farin ciki. Shi da magajiya sun yi dariya sosai sun kuma yaba ƙwazon ɗan nasu da alama in ya girma abin da zai yi ba wanda zai yi tunani. Hisham sai ƙara wasa magajiya yake yana cewa ai ƙwaƙwalwa da ƙwazonta ne ya gado. Yau dama kaza ai ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Daɗi sai ƙara mata yake yi. Da alama ba sai ta taimaki ɗan nata ba, komawa ta yi ta zauna ta dinga ganin yadda Abu Turab zai kasance gun Abdulmajid. Marubuciyar da ta ce, a yi dai mu gani. To, Lantana ce ta zo ta ɗauke shi ta yi ɓangaren shi da shi, a kan gado ta kwantar da shi har lokacin bata daina zubar da hawaye ba. Bargo ya ja ya lulluɓa, ita kuma ta miƙe ta fita. A tsaye ta tarar da Basira kusa da ita, ta je ta tsaya ba tare da ta ce komai ba. Basira ta juyo ta ce, yana ina? Na kai shi ɗaki. Ta faɗa tare da ƙara share ƙwalla. Basira ta haɗe wani yawo na takaici sannan ta ce, ki amso mai magani ya sha. Ta ce to, sannan ta juya ta fita. Mai martaba kam ana la'asar ya kalli Barde ya ce, a aika a kira Abu Turab. Barde ya kalle shi jiki a sanye ya ce, takawa ka yi min afuwa, amma ina ganin ka bari sai zuwa wata rana sannan a nuna shi a fada. A hankali ya yi maganar, mai martaba ya san halin Barde, tun da ya faɗi haka da alama akwai wani ƙwaƙƙwaran dalili. Hakan ya sa bai sake magana ba. Ana tashi daga fada ya tambayi Barde abin da ke faruwa. Barde ya yi nisa ya ce, ban san ni kaina takamaimai menene ba, sai dai na gan shi ya taho gunka, sai kuma ya juya. Cikin mamaki mai martaba ya ce, ban gane ba. Nan Barde ya sanar da shi abin da ya gani. Hankalin mai martaba ne ya tashi sosai, nan ya juya a fusace ɓangaren ɗan nasa. Bai jira zaki ya isar da zuwansa ba ya faɗa cikin sauri.
Ɗakinsa ya nufa ya buɗe, a duƙunƙune ya gan shi cikin bargo, da sauri ya ƙara sagunsa ya ɗago shi. Jikinsa zafi rau, wanda hakan ya ƙara tada mai hankali. Ya kalli Abu Turab wanda idanunsa sai limshewa suke, ya ce, "Menene? Waye ya taɓa mun kai? Har ya ja ma zazzaɓi?" Kai Abu Turab ya girgiza alamar ba kowa, fuskarsa ya ce, ya kalli Abu Turab ya ce, "Bayin da na aiko da kayanka su ne suka baka yagagge ko akwai wani abun?" Abu Turab jiya wani kuka ya zo masa, bai san sanda ya sa kuka ba. Kuka ya shiga yi sosai, mai martaba ya rungume shi tsam a jikin shi, hankalinsa a tashe. Abu Turab ya daɗe yana kukan, sannan ya share hawayen cikin murya mai raunin gaske ya ce, "Ka yi haƙuri, na tada maka hankali daga zuwa na." Ɗago da shi ya kalle shi ya ce, "Ni zan baka haƙuri na rashin kula da abin da ke faruwa da kai." Abu Turab ya share ƙwalla bai ce komai ba. Yana zaune kusa da shi har bacci ya ɗauke ɗan nasa, sannan ya miƙe ya fito. Ɓangaren Basira ya shiga, zaune ya ganta tana cin abinci. Sai da ya zauna sannan ya kalle ta ya ce, "Abu Turab ya ci abinci kuwa?" Murmushi ta ce, "Ai ba shi da lafiya baya cin abinci. Don ko ya ci zai dawo da shi ne." Ya kalle ta ya kalli yadda take cin abincin ya ce, "Basira, mai ya same shi? An ce ya sa kaya bayan rigar a yage." Abincin hannunta ta ajiye idan dama ci kawai take, ta kalle shi ta ce, "Ban san me yake faruwa ba nima, na dai san ba shi da lafiya." Ido ya ƙura mata, ta yi sauran kau da kanta gefe ya ce, "Wane ne ya mai haka? Na tabbata kin sani." Ta ɗan kalle shi kaɗan ta ce, "Shi bai faɗa maka ba?" Ya ce, "Ya ce ba kowa." Murmushi ta na jin daɗin yadda ɗan nata ya ce ba kowa, ta ce, "Tun da ya ce ma ba kowa hakan ne. Ko ma ba haka ba ne, alama ce ta baya son ka sani." Shiru yayi sannan ya kalle ta ya ce, "Komai ya yi daidai, na gode nake nufi." Kai ta ɗaga ta ce, "Komai ya yi daidai, sai dai ina so ka bani dama na wani abu." Ya kalle ta bai ce komai ba. Ta ci gaba da cewa, "So nake Lantana ta koma gun Abu Turab, sannan ina so ka taimaken akan barinta ita kaɗai ta kula da shi. Ba na son a bashi bayi da yawa." Mamaki ya kama shi ya ce, "Me kike faɗa haka? Ɗan nawa da ba shi da lafiya kike so in bar Lantana kaɗai ta kula da shi?" Ta ce, "Roƙonka nake akan hakan. In ya tasa lokacin sai ta dawo nan. Ya saba da ita, ita kaɗai yake jin daɗin zama da ita." Shiru ya bai ce komai ba, ita kuwa tana tsoron kar a tura mai mutane ya zama har da mutanen Magajiya, kada kuma tsautsayi ya sa ya nuna yana gani tun da dai yaro ne. Ta kalle shi ta ce, "Sannan yana son karatun boko." Mai martaba ya yi murmushi ya ce, "Akwai mai koya ma Abdulmajid da 'ya'yan ƙanina da na gidan Galadima karatu a cikin gida. In ya so sai ya dinga zuwa." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode takawa." Kallonta ya sake yi ya ce, "Amma kina ganin zai iya karatu cikin yara masu gani shi da yake makaho?" Ta ce, "Zai iya, kuma hakan zai sa su fuskanci juna da 'yan uwansa." Kai ya jinjina alamar gamsuwa. To a washe gari da gudu ta shigo ɓangaren Magajiya, tana zuwa cikin zumuɗi ta ce, "Umma, umma, ina ƙanin ya Abdulmajid ɗin?" Abdulmajid ya maka mata harara ya ce, "Khadija, me yasa baki da hankali ne? Ba na hana ki ma mutane gudu ba? Kina mace?" Baki ta murguɗa sannan ta kalli Magajiya ta shagwaɓe fuska tana neman yin kuka ta ce, "Umma, kin gaya Abdulmajid ko?" Abdulmajid haushi ya ƙara kama shi ya ce, "Ba na ce karki ƙara ce min ya ba? Ba na ce karki ƙara ce min ya Abdulmajid ba?" Kuka ta saka sosai, Magajiya ta janyo ta jikinta tana lallashi. Abdulmajid ya kalli Magajiya ya ce, "Umma, duk ke kike ɓata yarinyar nan." Khadija ta ɗago daga jikin Magajiya ta ce, "Umma, ina ƙanin ya?" Sai kuma ta yi shiru. Magajiya ta yi dariya ta ce, "Abdulmajid, ka daina zafafa mata." Ita kam ganin an ƙi faɗa mata yasa ta yi waje da sauri. Baiwa ɓangaren Magajiya ta samu ta ce, "Kai nugun yaron da ya zo jiya." Nan take ta ɗauke ta ta kai ta ɓangaren Basira. Ta nuna mata ɓangaren yaron. Da sauri ta ciki, Lantana ta gani zaune tana ninke kaya cikin zumuɗi ta ce, "Sannu, ina yayan da aka kawo jiya?" Lantana ta mata kallon mamaki kanan bata santa ba. Abu Turab ne ya fito daga ɗaki bai kula da wani abu ya ce, "Lantana, ɗan bani ruwa." Jiya an zo an rungume shi ƙam. A tsorace ya kalli ƙasansa, yarinya ce ƙarama ya gani, cikin mamaki ya ture ta ce, "Waye hakan?" Ya faɗa kamar bai ganta ba. Khadija ta yi dariya ta ce, "Ni ce nan 'yar gidan waziri, kai ne yayan da ya zo jiya ko?"
Kallon ta yayi kaɗan ya kau da kai ya ce, "Ni ban san ki ba." Dariya ta yi bata ce komai ba, ita kam tun jiya ta matsu ta zo ta gan shi. Hannunsa ta kama ta ce, "Ai za ka dinga wasa da ni ko ba kaman yaya Abdulmajid ba ko?" Shiru yayi bai ce mata komai ba, ta ƙara riƙe hannunsa ta ce, "Sunanka ya Turab ko?" A hankali ya ce, "Eh." Daɗi ya kama ta ce, "Zan je gun karatu gobe, sai na zo goben." Nan ta yi waje da sauri, bai sai sanda ya yi murmushi ba. Masu sauraro, bari mu dakata a nan gurin sai mun haɗa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.